Maryam. Shi yasa malamin Hamziya ke ce Allah ya daraja Nana Amina da irin abin da Allah ya daraja fiya da wanda aka ba Nana Hawa, domin ta zo da afdal, abin da ya fi ma atal Maryam azrahu. Farko mata wanda take da daraja cikin duniya ita ce Nana Hawa, ta fi kowa daraja don ita ce uwan kowa. Ana nan aka zo aka haifi Annabi Isa. Annabi Isa gashi kuma irin abin da ya zo da shi na mu'jiza, sai Nana Maryam ta hau kan Nana Hawa. To ƙarshe dai Nana Maryam ta zo ta hau kan kowa. To aikin asha da mai hasada, bakin ciki, wanda zai ce Nana Amina ta shiga wuta, Allah ya kiyaye. Wannan babu bakin ciki da mugun zato ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nana Amina ita ce uwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imamu Busiri yana nuna muna, yana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kominsa tun farkonsa ya yi kyau. Shi yasa in an kai nan ga Maulan mu Shehu Ibrahim Nyass na tashiwa. Shi yasa ina so mu duka mu miƙe mu saya ban girma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. أبان مولده عن طيب عنصره، يا طيب مبتدأ منه ومختتم. أبان مولده عن طيب عنصره، يا طيب مبتدأ منه ومختتم. مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق
كلهم. أبان مولده عن طيب عنصره، يا طيب مبتدأ منه ومختتم.
الله مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Imamu Busiri yake cewa أبان مولده عن طيب عنصره, ya ce ranar da aka haife Annabi Muhammad da ran da aka haife Annabi, da shekarar da aka haife Annabi, da garin da aka haife Annabi, ya nuna darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa lineage Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dukka abu ne mai kyau. عن طيب عنصره, unsur shine lineage shi. يا طيب مبتدأ, madalla wanda farawansa ya kyau da ƙarshensa ya kyau. Farko Allah Tabaraka wa Ta'ala hasken Annabi ya halicce. Hasken Annabin nan da shi aka yi da komai da komai, da ni da kai hasken Annabi ke cikin mu. Hasken Annabi na shi ya kwararo tun daga Annabi Adamu dan Shashisu ya kai har ya kai ga Abdallah. Shine Maulan mu Shehu Ibrahim Nyass ke cewa نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال. Yace hasken Annabi Muhammad shine farkon samuwa, abin da Allah ya samar. لم يزل هذا النور في انتقال بعد انتقال. Wanga hasken nan bai gushe ba, yana kwararowa, yana shiga cikin ma'aifan mutanen kirki, yana shiga cikin sulbin mutanen kirki, har hasken ya kai ga ubanmu Abdallah. Abdallah shine mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya nemi ya aure, aka nemi gida mai kyau aka bashi, ita ce Nana Aminatu bintu Wahab. Aka yi aure, alhamdulillah. Cikin watan Rajab aka yi auren. Ranar Juma'a aka zo ma Abdallah amaryansa. Ranar Juma'a ya yi tarayya da Nana Amina. Ranar Juma'a kuma Nana Amina ta doki cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gabanin wannan, sanda Allah ya ce wa duniya duka gaba ɗaya, amma ga masu ji, Allah ya bar mala'ika ya kira tsuntsaye, duwatsu, dabbobi, dukkan ai shugabansu ne Annabi Muhammad. Allah ya ce to yau inda Allah ya aje ma'aifan annabin nan yau zai tabbata cikin cikin uwarsa. Alhamdulillah, ranar Juma'a aka ɗauki cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kuma almajiran Shehu Ibrahim Nyass muna gode ma Allah. A cikin wannan watan Rajabin nan, a cikin wannan watan aka haife Maulan mu Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu. Ka san akwai sirri wurin nan ga masu ganewa. Alhamdulillah. To cikin dai alhamdulillah yana nan lafiya. Nana Amina ta ce ba na jin komai, yana tafiya. Nana Amina na ganin annabawa. Inda na ce muku Nana Amina ta fi matan duniya duka kai, da Maryamu da Hawawu ta fi su. Tana mafalkayya, tana ganin annabawa. Kowane Annabi ya zo, shi ya ce mata, "Assalamu alaika, assalamu alaika ya nabiyallah." Haka ake kiranta, domin sirrin nabiyillah na cikinta. Ashe ta fi kowa riƙa wannan nauyin nan, ya nuna darajanta. Babu wani mace da ta samu darajar Nana Amina. Allah ba mu albarkanta. To aka ta riƙa cikin har ya kai ga Rabiul Awwal, shine watan da aka haife Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kwanaki na shudewa har ya kai kwana 12, ranar da za a haife Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani malami wanda ya zana littafi da muke karantawa, ya shiga Rabiul Awwal, taniyatu rabi'i bimadati shafi'i bimantiqil badi'i abki biya mu'ammali taniyatu
شفيعي بمنطق البديع أبكي بها
A cikin wannan malami ke cewa ma ra'atu min ajab Aminatu hina nasab sababatan summa iqtarab bi sajdatil mubtahili
تانية ربيعي بمنعت شفيعي بمنطق البديع أبكي بها
Cikin wannan kasida yake cewa madalla da abin da Nana Amina ta ga ranar da za ta haife shugaban halitta, abin mamakayya. Irin abin da ta gani ranar, ta san kamar ita wane ne ita. Tana zo cikin daki ita kadai, abin da take gani ko mutum ya shigo daki baya gani, domin sirri ne. Idanuwan da aka ba ta wannan rana ba idanuwan Nana Aminan ba. An kuranye mata duniya duka, tana ganin komai. Shi yake cewa ma ra'atu min ajab. Amma dalla da abin mamaki da Nana Amina ta gani lokacin da Annabi Muhammad ya sauko. Annabi Muhammad inda kowa ya bi ya sauko, ba wurin Annabi fa ya bi ya sauko ba. Nana Amina da ta gan shi gabanta, wane mutum, sallallahu alaihi wasallam. Inda ya sauko gaba ɗaya, sai ta da hannu shaka ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah."
Amin, manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Hina nasab sababatan, lokacin da ya kafa yasa hannun sanga, ya kafa sama, ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah," bi sajdatil mubtahil, wannan jinjirin nan ya tashi yayi sujada gaban Nana Amina sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan abin mamaki ne. To aka Nana Amina ta gani. Shehu ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama Annabi Muhammad. Ya ce, "Wallahu akramahu fi yawmi maulidihi wa waqta nash'atihi wa layla masrahu." Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama Annabi ranar da aka haife shi. Irin abin da duniya ta zamo albarka Annabi Muhammad a wannan ranar da ya sauka, da wayan da suka gani, da abin da aka gani a cikin aljanna domin haihuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa waqta nash'ati, lokacin da Annabi ke tashiwa, Allah ya girmama shi, ya ba shi daraja, ya bar sarakinsa yara suna tsoronsa. Inda yake wurin Nana Halima, inda zaki ya fito suna gudu, Annabi Muhammad sai ya ce, "Zakin nan ba hanyan ka ba ne, ka koma." Inda aka je aka faɗi ma Nana Halima, ta ce, "Kai, wannan yaro ya kamata a koma da shi fa, tun da shi zai sai ya yi zance da zaki. To ai lamarinsa ya fi ƙarfi na." Ga irin abin da Nana Halima ta gani, kai ba ta koma da shi kawai ba, abin ya ba ta tsoro, sai za ta koma da shi. Shine Shehu ya ce wa waqta nash'atihi, lokacin da yake tashiwa. To bugu da kari, wa laila masrahu, daren da Allah ya sha dare da Annabi Muhammad, Allah ya daraja Annabi. Babu daraja wanda mutum zai samu kamar ka shigo gidana, na shimfiɗa carpet mai tsada, ce shigo da takalminka. To aka ne Annabi Muhammad. Annabi Musa inda ya hango wuta zai je wurin nan, sai Allah ce, "Kai Musa, tsaya, fakhla na'alaik innaka bil wadi al muqaddasi tuwa." Inda zai kusa ya zo, sai Allah ce, "Kai tsaya, fidda takalminka. Yau kana makami, sarkakakken makami, kaka zo da takalminka." Amma Annabi Muhammad inda ya kai zai fidda takalmin, ce, "Zo mana habibi, zo, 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 zo kawai ka zo." Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu ya ce wa laila masrahu, da daren da aka sha dare da shi, Allah ya girmama shi. Alhamdulillah, Nana Amina ta ce tana zaune cikin daki ita kadai. A cikin wannan hali ta ga matan aljanna sun shigo mata, ita kadai ke ganin su ba, ko kana wuri ba za ka gani ba. Ga daki ya kama da kamshi. Annabawa sun shigo, mala'iku sun shigo, Duk abin da ranta ke so an nuna mata. She ta zo tana ji cikin na motsi. She aka zo mata da abin sha, ba ta san inda abin ya fito ba, gashi ana mika mata. Da ta kwakwabi wannan ruwa, she ta samu ƙarfi, ta ce fa zahaba anni rau, she tsoro fita jikina, domin abin da nake ganin ga. Amma inda aka ba ta wannan ruwa ta sha, she tsoro fita jikinta. A cikin wannan hali tana zo ta ga an sauko mata dibaj, shine farin kyalle. Ana ce mata in kin haife shi, ki lullube shi da wanga farin kyalle, ki ba shi suna Muhammadu, kuma ki nemi Allah ya kiyaye shi, ki addu'a Allah ya kiyaye shi. Sa mata iyayenmu, don Allah in kuna da ciki, ku yi ta addu'a da yaron da ke cikin ku. Allah ya kiyaye wannan yaro da bala'i. In an yaro ya sauko, a nemi malumma su zana rubutu a yi ma yaro wanka. Mu daina wabiyanci. Wabiyanci kenan, a ce ba shi rubutu, bai da kyau. Shi ya koma da mu baya, ya koma da mutane da yawa baya. Amma in an nemi malamai, akwai abin da mala'iku suka faɗi ma Nana Fatima, Nana Amina, a'izuhu min kulli wahidin. Wannan akwai sirrin nan in an zana ma yaro, da an haife shi aka zana mishi, aka yi masa wanka, ba wani maitan da zai kama yaro. To aka nuna ma Nana Amina ta yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A taƙaice tana cikin wannan hali, kaga matan aljanna sun shigo, an ba ta dibaj, daki ya kama da kamshi. Yanzu za a nuna mata waye take riƙe da shi. Aka kuranye mata, sai ta ga faɗin duniya gaba ɗaya, sai ta ga tuta guda uku, ɗaya an kafa shi yamma, ɗaya na.
Jama'a.
Annabi Muhammad wata rana yana zaune cikin masallaci, wani bawan Allah ya zo, ya Allahu Akbar, yana sallah. Cikin sallan yayi wani karatu, sai aka ba Annabi bushara da karatun da yi. Cikin sallah sha Annabi ya ce, "Wane zo," ya kira sunan shi. Shi bai tanka Annabi Muhammad ba har ya gama sallah. Kaji jama'a, don Allah, mu zamanin mun ga ya yi Annabi ya kira ka, ka ki zuwa. La ilaha illallah. Kaji ko sahabi ke da ya ga Annabi, amma bai samu irin darajar mu ba. Amma ba mu ce duk sahaban duka ba fa. Shi ya ga Annabi, Annabi ya kire shi, she kiya. Da ya gama sallah, sha Annabi ya ce ya zo. Da ya zo, she ce, "A ba ku Allah ya ce muku iza da'akum Allah wa rasuluhu lima yuhyikum fastajabu ba? Ba ku ne aka ce muku in Allah ya kira, Annabi ya kira, ku ansa kira ba? Ni Muhammadu na kira ka, ka bar, ka ki zuwa." Subhanallah. To darajar Annabi kenan yana nuna ma sahabai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daraja Annabi, Annabi Muhammad. Abin da yasa nace don mutane ba su gane Annabi ba, bukatunmu da yawa ya saura hanya don ba mu gane Annabi Muhammad ba. Kana yi, kana roƙon Allah, kana roƙon Allah, amma ka bar ƙofa, ka sallake, ka tuba, ka shiga gida, ai ka zama barawo. Kofan Allah shine Annabi Muhammad. In dai kai roƙon Allah, ka ce albarkan Annabi Muhammad. Annabi Muhammad, wani bawan Allah ya zo wurinsa, ya ce, "Ya Rasulallah, ina so ka yi mini addu'a, idona na ciwo, baya gani." Annabi Muhammad ne ya yi. Ai zai ce, "Tada hannu ka yi maka addu'a." Annabi zai nuna masa daraja wanda zan nuna ma kowa albarkan Shehu Ibrahim, wanda Shehu ya nuna mana. Annabi Muhammad sai ya ce ma bawan Allah, "Je ka yi alwala." Ka yi alwala, ya ce, "Ka je ka yi nafila biyu. In ka yi nafila biyu, she ka tada hannunka, she ka ce, Allah, ina rokanka ka warkar da idanuwana albarka Annabi Muhammad." Kun ji na farko kenan. Ka ce albarka Annabi, Allah ka warkar da ni. She Annabi ya ce, "Ka ce ya Muhammad, ka kira ni kuma, ka ce ya Muhammad, warkar da ni." Wanga hadisi ne, babu wani malamin da ke musu wanga hadisi. In kuma kowa ke so ya tambaya kowane malami, ya ce an taba yin aka, Fatihu ya ce wani bawan Allah ya zo, Annabi ya ce ya ce ya Muhammad. Ya so ya gani hadisin na nan ingantacce hadisi ne ko ba ingantacce ba. Ashe inda muke bi muna roƙo Allah ne, shi ya bar muka ji ba fa. Allah ya sa mu gane. To alhamdulillah, Nana Amina tana cikin wannan hali, sai aka kuranye mata, ta gan gabas da yamma an kafa tuta guda biyu. Na ƙarshe aka kafa guda akan Ka'aba. Da aka kafa guda akan Ka'aba, tana zaune cikin wani hali, sai ta gan susu, babban susu yana kusa da ita, yana zama, yana kankantawa.
Babban tsuntsu ne, amma da yake kusa yana kankantawa har ya zo ya taba ƙirjin Nana, ya zama tsuntsu kankanwa. Jibrilu kenan alayhi salam. Ya zo da ladabi gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana taba ƙirjin Nana Amina, Annabi Muhammad na saukowa.
طوبى لمن سن القيام. والرسل والأملاك قاموا غرة بجلال أحمد ذي اللواء والكوثر، والكون طائف بسرور مرحبا، يا مرحبا، يا مرحبا بالآباء، يا مرحبا، يا مرحبا بالآباء. والكون طائف بسرور مرحبا، يا مرحبا، يا مرحبا بالآباء، يا مرحبا، يا مرحبا بالآباء.
على بشهر المولد ذكرنا بالمعتدي أصل أصول السيد حبيبنا المبجل.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Eh, na gida. Oh, kama ka je research. Oh, okay, okay.
الله أعلم بشهر المولد ذكرنا
بالمعتدي
أصل أصول السيد
حبيبنا المبجل.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. قد كان غير المرسلين قبل
وجود الأولين،
ولم يكن من جدل لأصل المؤصل.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. فشأنه شأن عجيب،
ورمزه رمز الحبيب.
الله، فشأنه شأن عجيب،
ورمزه رمز الحبيب.
رمز الحبيب للحبيب في عرف غير مشكل.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. يا للإمام المرتضى
وجاء بالبلاء.
يا للإمام المرتضى
وجاء بالبلاء.
لولاه دام مشكلة من حسن ما قد
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله،
لا إله إلا الله،